To Allah Hamma ya bani iPhone 16 kyauta.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya anta ya je ya karɓi rabonsa na sabuwar wayan iPhone 16 a gurin Alhaji Hamma mai sai da wayoyi. G-Fresh Kano State Material da ya bayyana wani faifan bidiyo inda ya ce shi ma ya je ya karɓi rabonsa kyautar iPhone 16 wanda wannan Alhaji mai sai da wayoyi ya bawa G-Fresh kyauta. Wanda dai ba a san dalilin bashi wannan kyauta ba, ko zai mai talla ne ko kuma wani abu daban, Allahu a'lamu. G-Fresh dai ya yi murna inda ya yi bidiyo a shagon mutumin, kana kuma ya ƙara tallata masa shagon. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idan ku yadda G-Fresh ya nuna godiyarsa ga wannan kyauta da aka masa. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.
To Allah Hamma ya bani iPhone 16 kyauta. Waka ce ita ce take wahalar da mutane. Matan mu suna ta ruwan ɗumi. Santan marke babu ɗaki, in an haɗa kuɗin ashe wajen Alhaji Hamma ake tahowa da ke hanyar Nasarawa. Yawwa, nan Kebbi State, yawwa, kun ga iPhone 16 ɗin? Yawwa, iPhone 16 brand new. Alhaji Hamma ya mun alƙawarin ta kuma gashi ya cika. Yawwa, kun gan shi? Gashi ya cika alƙawarin sa. Alhaji Hamma, ka kai magana da mutane, me faru? To, mai assalamu alaikum. Ni assalamu alaikum. So kun gani, ga jama'a, ga shaidu, ga komai da komai. So Alhaji Hamma, nagode sosai, nagode sosai. Allah ya bazumunci, Allah ya bazumunci. Kuma da ake ce muku wai iPhone 16 miliyan 3 da kaza. Yawwa, ina son a faɗa wa mutane nawa ne price ɗin iPhone 16. Yawwa, kada ku dinga takura kanku a santan marke kuna zuwa ku ana ta muku lugude lugude ta me faru? Yawwa, a dai haɗo abin da za a haɗo, amma yes, this is it. iPhone 16 ba mun rake ba, ba mun rake. So faɗa mana price ɗin. Tell us the price. Manager.
2.8, 2,800,000 kacal.
To 2,800,000.